Mujallar Matashiya za ta haɗa kai da gidan Rediyo Kano domin baiwa ma'aikata horo akan aikin jarida da kafofin sadarwar zamani. Shugaban talabijin na Matashiya TV, Alhaji Abubakar Murtala Ibrahim, ne ya bayyana hakan a yayin ziyara ta musamman da tawagar shugabanni suka kai gidan Rediyo Kano a safiyar yau Talata. Ya ce wajibi ne a haɗa kai domin ganin ana damawa da gidan ta fuskar zamani, musamman a wannan lokaci da aiki ya koma kafofin sadarwar zamani da intanet.
Zaƙulo wasu daga cikin ma'aikata ta yadda Matashiya za ta ba su horo, musamman yadda aikin jarida ya koma zamani a yanzu, domin ganin ita kanta wato uwa maba da maman ta shiga kan hanya, ta daidaita kanta da zamani. Ba za mu bari mu ga wato an mayar da shi baya ba ko kuma ya koma baya. Dole za mu yi ƙoƙarin jawo shi, tunda dai duk wani ɗan jarida da ka sani ƙwararre a Najeriya ko a duniya waɗanda ake alfahari da su, zaka ga ko dai 'yan cikin wannan gidan ne ko renon waɗannan gida ko kuma waɗanda suka zo suka tallafa wajen gidan ya tsaya da ƙafarsa.
Alhaji Abubakar Murtala Ibrahim ya yaba wa shugaban gidan rediyon Kano da ma'aikatansa ganin yadda ya daɗe yana aikin hidimar al'umma tare da horas da ƙwararrun 'yan jaridu a Kano da ƙasa baki ɗaya. Ya ce a wannan lokaci Matashiya ta damu da halin da wasu 'yan jarida ke gudanar da aiki a yanzu, domin haka ya ce akwai buƙatar bayar da horo domin farfaɗo da martabar aiki a idon duniya. A nasa ɓangaren, shugaban gidan rediyon na Kano, Alhaji Hisham Habib, ya nuna jin daɗinsa tare da tabbatar da cewa a shirye suke domin ganin an bayar da ƙofa wajen tallafawa gidan da ma'aikatansa. Sannan ya roƙi shugaban Matashiya TV da a saka gidan rediyon akan gaba wajen horas da ma'aikata, musamman a ɓangaren kafofin sadarwar zamani da intanet, yadda gidan zai dinga tafiya daidai da zamani.
Akwai harka da ta shafi wato fasahar sadarwa ta zamani, wadda kuma ita mujallar Matashiya ta yi fice a wannan fanni. Tilas a yaba mata kuma a yi ƙoƙarin a yi aiki tare da ita. Muna maraba da ku ƙwarai kuma muna sa ran aiki da ku nan kusa, musamman a fannin horaswa da kai magana. Babu lokacin ma da gidan rediyon Kano yake da buƙatar irin wannan aiki irin wannan lokaci. A saboda haka ina mai tabbatar muku da cewa za mu yi aiki tare da mujallar Matashiya don ganin wannan muradai namu kuma da taimakekeniya ta haɓaka. Kuma ƙofa a buɗe take ko da yaushe na mu ci gaba da tattaunawa a wannan gaba da ma waɗansu.
Kuma ya roƙi ƙungiyoyin 'yan jaridu da su ƙara ƙaimi wajen bayar da horo ga 'yan jaridu, musamman yadda za su fahimci aikin tare da aiwatar da shi bisa tsari. Sannan ya yaba wa mujallar Matashiya ganin yadda ta saba aiwatar da ayyuka da suka shafi al'umma na ƙasa kuma ake samun kyakkyawan sakamako. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.